Abubuwan da suka faru a cikin wannan shiri na Mukhtar Sakafi zai zo muku ne bisa dogaro da manyan littattafan tarihi karɓaɓɓu a wajen dukkanin malaman Musulunci, kamar Tarihi Tabari da Murujuz Zahab na Mas'udi da kuma Alkamil fi Tarikh na Ibn Athir da sauran littattafan tarihi. Lallai fitar da wannan shiri an yi shi ne domin haskaka muhimman abubuwa na tarihin Musulunci a yadda suke a haƙiƙaninsu, karo na farko da aka shirya a majigi. Don ya nuna munanan abubuwan da Yazidu ɗan Mu'awiya ya aikata a waƙi'ar Daf, inda ya shahadantar da jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi Imam Husaini ɗan Ali a shekara ta 61 bayan hijira, kamar yadda zai yi ƙarin haske akan waƙi'ar Harra, wacce duk manyan malaman tarihi suka yarda da aukuwarta kuma suka ƙarfafi cewa lallai an kashe fiye da sahabbai 80 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Ba a rage wani sahabi da ya halarci yaƙin Badar ba. Kuma za a ga yadda rundunar Yazidu ta harbi ɗakin Ka'aba mai tsarki da majaujawa. Burin wannan shiri mai dogon zango shine ya ankarar da al'umma akan abubuwan da suka faru a tarihi domin tattaunawa da kuma gina ginshiƙin haɗin kai da wanzar da ita a tsakanin musulmi.
برخیز که شور محشر آمد، این قصه ز سوز جگر آمد. برخیز که شور محشر آمد، این قصه ز سوز جگر آمد. برخیز که با نوای نی باز، شمس و قمری دگر برآمد. وای چه نالید نی و اشک بگریه، در عالم از این غم شرر آمد.
برخیز که شور محشر آمد، این قصه ز سوز جگر آمد. برخیز که شور محشر آمد، این قصه ز سوز جگر آمد.
Bayan kashe khalifa na huɗu Aliyu ɗan Abi Talib, Musulmi sun yi wa babban ɗansa Hassan ɗan Ali mubaya'a a matsayin khalifan Musulmi. Sai dai Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, wanda ya kasance gwamna a Sham a lokacin, ya naɗa kansa a matsayin khalifa ba tare da jayayya ba, sa'annan ya ayyana yaƙin gaba a kan Hassan ɗan Ali. Da wannan ne Musulmai suka wayi gari suna masu husuma da kuma fuskantar juna a Siffin. Sa'annan garin Mada'in, wanda kafin zuwan Musulunci ya kasance helkwatan daular Sasaniya ta Farisa, yanzu an wayi gari ya zamo daga cikin yankin daular Musulunci kuma yana maƙwabtaka da Kufa. Sai ya zama manya-manyan 'yan kasuwa na Larabawa da Ajamawa da kuma maɗaukakan mutane sun kasance suna zama a wannan gari na Mada'in. Garin Mada'in a shekara ta 41 bayan hijira. Alhamdulillah. Kalli zangarniyar alkamar gonar taka tamkar wasu nunannun 'yan mata. Kalli yadda take wani rinshi saboda tsabar jin daɗi. Haƙiƙa ƙoƙarinka ya karya farashin zinare saboda kyawun ni'imar.
Ya ba zai zama haka ba, da ƙasan da irin fa duk na halak ne, kuma mai gonar mutumin kirki ne, ma'aikatan kuma sun gamsu, Ubangijinmu kuma mai adalci ne. Ya ba za mu haƙi zinare ba ya Muktar?
Sai mu maza mu fara girbi kafin zuwan farin Amr bin al-As da muguntansa irin ta Shamawa. Abin takaici ne a ce jama'a sun zama loma ga waɗannan shaiɗanun.
Bismillah, wannan su ne masu yankan, wannan kuma lauje ne. Yana jiran ka sanya albarka da fara yankarta ya Muktar.
Ga Allah muka dogara.
Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasai, godiya a gare ka akan dukkan komai, godiya a gare ka akan ni'imar da kai a gare mu, godiya a gare ka a bisa rahamar da kai a gare mu, mu raunana, miskinai. Godiya a gare ka akan dukkanin komai, da kuma girmamawa akan abin da ka bayar, na abin da ka so, na kyauta wadda take mai gushewa daga abin da yake na matafiya da mabukata da talakawa, kuma da falalarsu daga maɗaukakan mazaje da zukatansu mai hamayya. Wani abu ne daga ma'abota baƙi da manoma, sai dai mahasadi ya taɓe da magulmaci. Wannan gona ta kasance mai tsarki cikin kiyayewar makaɗaici. Ya Allah, ka yi albarka ga wannan gona.
Amin ya rabbal alamin. Allah kai salati ga annabin rahama da iyalan gidansa tsarkaka. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da me za mu kamo shi? Da me za mu kamo wannan dabban kar ya tsere?
Kai hattara ya baban Ishaq, wannan tsinanne dabba ce, hasararriya ce, idan ta tada tsiyanta takan ɓata komai.
To yanzu ku ta ihu da ƙara har sai ya fita daga gonar.
Wannan dabba mai laifi, baka taɓa jin sunan mu.
Saboda Allah ya baban Ishaq, wannan dabba mai ban haushi, lallai ya cutar da kai.
Ka zo kana cin alkama ta zinare, ka zo kana sata alkamar mai taimako mai sadarwa.
Kai lallai wannan dabba shu'umi ne.
Kalli yadda ya kumbura ya ƙiba saboda tsabar cin alkama. Ni na so ma a ce mun yanka shi gunduwa gunduwa.
Wannan aladen kibiya biyu ne suka same shi.
Ai kibiya biyu sun yi kaɗan akan wannan mushen ya Mukutar. Ina ma a ce ka same shi da kibiya 100 ne.
Sai dai kuma ni kibiya ɗaya na harba.
To dole ne ya zama ƙarin kibiya ta biyun ta zo ne daga wani gurin.
Marhaba ya sadauki wanda ya fifita takobi da magirbi. Shin baka buƙatar mataimaki ne?
Me zai hana? Kalli waɗancan hankakin. Lallai wannan gonar tana buƙatar wanda zai ƙwace ta. Zan baka lada mai yawa idan har ka amince za ka nemo hankaka.
Ai wannan ba wani abu baƙo ba ne ga mutumin da ya sai da dirhami da takobinsa ya sai lauje da magirbi. Taimaka ka saurare ni ya Mukutar, kuma ka zamo mai adalci kamar yadda na san ka a baya. Kana ganin ya dace a ce jarumi ya aji takobi ya ɗauki sanda bayan yana sane cewa takobin ya fi sanda?
Gaishe ka ya namijin jihadi da ƙwami.
Lallai rayuwarka ta yi kyau ya namijin ƙwarai.
Barkanka dai ya mataimakin ƙwarai a lokacin ƙunci da wahala. Gaishe ka Bafarise mai cika alƙawari.
Gaisuwa gare ka ya kai Balarabe mai gaskiya. Kai baka san yadda na zaƙu na ganka ba.
Ruhina da jikina fansa gare ka aboki abin bege. Taho nan. Lallai zuwanka ya sanya min farin ciki a wannan gonar.
Haramun ne abin da kake ƙoƙarin aikatawa. Haramun ne ya kai musulmi.
Saboda me ya zama haram?
Saboda naman alade haramun ne. Shin kai baka sani ba? To inda a ce mushen kare ne a maimakon alade, to za ka yi sha'awarsa ne? Ka gaya min gaskiya. Iye?
Ina naman kare zai kai naman alade? Wannan aladen ya kasance yana cin alkama mai daraja. A yanzu shi kamar wani ƙosasshen rago ne, namansa yana da fa'idoji masu yawa.
Wace irin fa'ida ce a wannan najasar?
Yana maganin zafin jiki, sa'annan yana maganin ciwon ƙafa da gaggawa. Naman shi yana da ƙarfi sosai.
Ni ban gasgata abin da na ji ba. Shin ka yarda da abin da kake faɗa kuwa? Kada dai ka zama ba maguje.
Menene dalilin wannan jayayyan?
Ni fa wannan mutumin yana neman ya haukata ni ya baban Ishaq. Wannan bayanin nasa yana so ya halasta naman alade, kuma ya ƙi karɓa kowace hujja akan cewa naman alade haramun ne. Ƙara jayayya yake akai ba tare da wani ilimi ba. Maraba da zuwa. Idanuwanmu sun yi daɗi da kyawunka. Lale da zuwanka ya Kiyan.
Allah ya ja zamaninka Darbi, Allah ya kare ka.
Allah ya kiyaye ka. Ya kai wannan masoyi, kai ma ka yi magana da wannan jahilin akan naman alade da haramcinsa a musulunci.
Kubab, baya ga fa'idojin da aka faɗa, akwai aibu mai girma da in ka ci shi sai ka yi nadama.
Menene wannan aibin?
Zai haifar maka da tsutsotsi a uwar hanji, su jawo maka ciwo mai tsanani, kuma zai jawo maka ciwon ƙoda.
Da gaske?
Ka jarraba za ka gani.
A'a Sadauki, ciwon ƙoda abu ne mai raɗaɗi kuma abu ne mai muni ƙwarai.
Allah ya ji gan iyayenka ya kai wannan sadauki. Hankalina ne ya tafi wajen gardama da wannan magardamin. Sa'an nan kuma cin naman alade zai kore albarka daga wannan gona.
Ya Darbi, ka zo da abincin da ya dace da ɗaya daga cikin jagororin rundunar Hassan ɗan Ali.
An gama ranka ya daɗe.
Allah kai salati ga annabin rahama da iyalan gidansa tsarkaka. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Yi bismillah ka fara ci, lallai soyayyen naman halal ne.
Shin baka tambaye ni wata wutar ce ta koro ni nan ba?
Ba na buƙatar yin tambaya. Na san ka zo ne akan maganar yaƙin da ba mai rinjaye a kanta sai Mu'awiya, babu wanda za a ima sai Hassan.
Wannan ne kawai?
A'a samsam. Ba wannan ba ne kawai ya Kiyan. Ni da kai mun daɗe da ƙulla 'yan uwantaka da soyayya. Kuma ban dawo daga Kufa zuwa Mada'in ba sai don in kasance a kusa da kai. Ina rantsuwa da Allah ba zan iya musanya silin gashinka ƙwara ɗaya da waɗannan mutanen Kufan masu juya baya ba. Ka saurara da kyau ka ji abin da zan faɗi ya Kiyan. Tun daga lokacin da ka wasa kaifinka kuma ka kyautata takubbanka, jikina ya hau tsuma saboda tsoronka.
Shin baka buƙatar ka dubi zuciyar ɗan'uwanka da aka tsatsaga? Shin baka tambaye ni abin da na gani a wajen jikan manzon Allah ba?
Kai ne ka je yaƙi ka ga abin da ka gani, ni kuwa ban je ba amma na gani.
A'a wallahi. Lalle baka ga buƙatuwa da kaɗaicin da ɗan manzon Allah ya shiga ba, ko baka ga yadda mutanen Kufa suka kai masa hari don neman ganima ba, suka yashe shi har da duman da ke ƙarƙashin ƙafarsa ba su bari ba.
Amma ai na ga kaɗaicin babansa Ali ɗan Abi Talib. Hakika na ga yadda mutanen Kufa suka kai hari da takubbansa a zare don su kashe shi. Kai baka san mutanen Kufa kamar yadda ni na san su ba. Mu'awiya da Amr bin al-As sun hau dokin jahilci da sarrai. Suka shirya yaƙin Siffin kuma suka yi nasara. Ita Iraki ta fitini ne tun daga lokacin da aka ɗaga Alƙur'ani da makircin Mu'awiya da Amr bin al-As.
Haƙiƙa wuƙar ɗaya daga cikin Hawarijawa ta yanki jikan manzon Allah a Sabab. Muktar, ina fata kar ya zama wannan wuƙar mai guba ce. Rayuwar ɗan manzon Allah ya kasance cikin haɗari.
Ya mai ni'ima mai haƙuri. Na rantse da wannan ni'imar. Na san cewa wannan yaƙin zai ƙare ne da kunyatar mutanen Kufa. Shin kun ɗauke shugaba Hassan daga Sabat zuwa Kufa?
Shi da kansa ya umarci a kai shi zuwa farar fada a can Mada'in. Ya ce ku kai ni wajen Sa'id ɗan Mas'ud a Saƙafi. Lallai na amince da shi ƙwarai. Yaudara ba za ta zo min daga gare shi ba.
Ina zaton wannan mutumin yana da matsayi a Larabawa.
Eh, da alama haka ɗin ne, sai dai mishkilar ita ce, ina zaton an ci mutanen Kufa da yaƙi.
Na'am, wannan Mu'awiyan idan bai buɗe Iraki ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba.
Haka ne, amma cin garin Mada'in sai dai ya mutu da baƙin cikin shi. Shin baƙin cikin shi ya gushe ne akan ya mamaye ta?
Wannan wane ne?
Da alama Hassan ne ɗan Ali. Hakika an ji masa ciwo ne a garin Sabat a daren jiya.
Haƙiƙa kashe khalifofi ya zama al'adar Larabawa. Wannan wata dama ce ga duk mai neman lagonsu.
Wa musibata! Wa musibata! Ku riski jikan manzon Allah! Ku zo ku zaburantar da mutanen Mada'in zuwa kan maƙiya Ali da iyalan gidansa. Taimako wa Muhammada! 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 Taimako wa Muhammada!
Amarikawa suna nufin su tada fitina. Amma mutanen Haza'if za su riga mutanen Mada'in su murƙushe waɗannan ajamawan.
Me yake faruwa ne?
Abin da yake faruwa, lallai an yi wa Khalifa rauni.
A ƙarshe dai Hawarijawa za su zartar da alƙawarinsu na kashe Mu'awiya, ya zama saura Amr bin al-As.
Kai baka san abin da yake faruwa ba. Mu'awiya da yake can a Dimashq yana ba da umarni kamar sarki, amma wancan da aka yi wa rauni shine Hassan ɗan Ali.
Na ji an ce Mu'awiya ya sanya dinarin Sham 1000 ga duk wanda ya ciro kan Hassan ɗan Ali.
Shin hankali zai yarda da wannan?
Haƙiƙa.
Me ya kai daɗin kan ɗan Ali?
Gaya mun, wai me yasa Khalifa ba zai koma Kufa ba?
To me zan gaya maka? Ina ganin saboda Mada'in ta fi Kufa rangwame, tunda Ajamawa su ne suka fi wadata fiye da ƙabilun asalin Kufa.
Ka san wani abu kuwa? In dai al'amarin ya ci gaba da gudana a haka, babu buƙatar Shamawa su kawo ma Mada'in hari a matsayin Ajamawa da Larabawa suna yaƙi.
Abin takaicin, kasuwarmu za ta rushe, hanyar nemanmu ta toshe.
Ya shugaban samarin aljanna, raina fansa ne ga jininka mai albarka. Haƙiƙa na ji abin da ya gudana gare ka na zalunci. Haƙiƙa jagorori makusanta da wasunsu, kwaɗayin mulki da zinaren Mu'awiya ya ruɗe su, suka hayince ka, suka taɓar da kai. Shugaba, ni ne Sa'idu ɗan Mas'udu Saƙafi, gwamnan Mada'in na yanzu. A shirye nake na bi umarninku duk lokacin da kuke so. Ku gabato tare da marhabin da lale. Haƙiƙa kun haskaka wannan farar fadar. Ku ɗora ƙafafuwanku akan kafaɗuna.
Haƙiƙa ta shiga sosai ya Amir. Ina jin tsoron kada ya kasance wuƙar mai guba ce ta hallaka shugaba Hassan. Wannan haɗari ne. Muna buƙatar haziƙin mai magani cikin gaggawa kafin ƙurewar lokaci. In ba haka ba akwai matsala.
Likita na nan, an shirya masauki ma. Kai ku taho.
Dakata ya kai azzalumi, me za ka aikata?
Saurara ya kai dakare. Hannuna ya kusa yin kuskure saboda firgicin tsawarka.
Ka yi min uzuri ya kai likita. Abin da yake faruwa shi ne, na kasa mallakar kaina ne, na yi zaton kai ne wannan mai saran.
Lalle ka wahala sosai kuma kana cikin damuwa. Ya zama dole a gare ka. Ka saurari nasiha na kuma ka kwantar da hankalinka, ka yi tawakkali. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana.
Haka ne, haka ne, haka ne. Tabbas, wannan haka yake, haka ne.
Me ya kawo ka nan kai Kiyan? Gaya min, gaya min, shin ka zo ne da manufofinka din ka tozarta ni?
Ina, na zo ne na farkar da kai ya kai zaki mai barci. Kai ne ɗaukakan Larabawa kuma garkuwarsu. Na zo ne in motsa maka wannan kishin naka.
Da wani dalili?
Domin taimakon Hassan ɗan Ali. Ba mutunci ba ne a ce ka bar jikan manzon Allah shi kaɗai, kai kana nan ka shagaltu da gonar alkamarka.
To ku da kuka kasance tare da shi a wajen me kuka yi?
Shin kana kwatanta kanka da ni ne ya baban Ishaq? Kai ne fa Muktar, ɗan Ubaidu Saƙafi.
Kwamandan da ya buɗe garin Farisa. Shin akwai Balaraben da bai san Abu Ubaida Sakafi ba ne ko kuma bai taɓa jin labarinsa ba? Wa zai haɗa Sara da Surayya ya Muktar? Shin har kana tsammanin wata mu'jiza ta bayyana daga wani mutum Bafarise wanda bai da wani gurbi a tsakanin Larabawa?
Eh, jiran ƙetaren handak ɗin Salman ne. Me ya hana ka kasance kamar Salman al-Farisi a wajen ɗan manzon Allah ya kai Kiyan?
Larabawan zamaninmu na yanzu sun saba da Larabawan zamanin manzon Allah ya Muktar.
Ah, kenan kada ka zurfafa wajen kafa kusarka a jikin dutse. Saurara ka ji ya Kiyan. Sunan Abu Ubaida da kake gani a wajen Larabawan yau ba komai bane. Kana ganin akwai wata shahara da tafi na ma'abocin Zulfiƙar da ya tumɓuke ƙyauren Khaibar? Waɗannan mutanen a baya ba su tausaya ma ɗan baffan manzon Allah kuma sirikinsa Aliyu ɗan Abi Talib ba. Ruɗin zinarin mutumin nan na Sham ya yaudari mutanen gidajen can ya gusar da hankalin shugabannin Iraq. Bakufe a yau ya yi kama da raƙumin da aka ɗaure ko wanda ya faɗa a tabo da kururuwan irina ba zai amfane shi da komai ba. Ka tafi kawai. Ka wuce. Abin da ya fi min in zama manomi mai samar da hatsi, ba mayaƙin da ba nasara ba.
Kai Muktar!
Ya isa! Mun yi magana mai yawa kuma ba mu kai ga wata natija ba. Lallai abotarmu daban, hanyar rayuwarmu daban.
Muktar. Ja'irin maƙiyi ya fi aboki maƙaryaci. Kibiyar maƙiyi tana harbin jiki ne, amma na aboki zuciya take harbi. Zafin ciwon kaɗaicin jikan Annabi ya fi zafin saran takobin Jarrahi ɗan Sinan. Kaico, wallahi na yi zaton amsar da zaka bani za ta kasance waraka ga ciwon shugabanmu Hassan ɗan Ali. Amma sai dai kaico, kaico.
Algaus wa Muhammada! Algaus wa Muhammada!
Ya ku ‘yan uwana, ya ‘yan uwana, ina muke ne a yau lu'ulu'u ɗan gidan Mustapha? Ina shugabannin da suka zo daga Aliyu yardajje? Ina ɗan gidan Fatimatu Zahra? Ya ku mutane, ku yanke sumanku, ku yage aljihunanku, ku watsa ƙasa a kawukanku. Wa musibata rauni mai muni a jikin ɗan gidan manzon Allah, Alƙaus wa Muhammada, ya kai canmu.
Ku saurara ya ‘yan uwa, ku saurara, ku saurare ni da kyau. Raunin da ya zubar da jinin zuciyar Imam Hassan, ihunku da dukan ƙirjinku ba zai warkar da shi ba. Lallai waɗannan kwamandojin rundunar Imam Hassan waɗanda suka sai da wulayansu ga zinaren Mu'awiya, sannan suka zo suna cewa wai su mabiya Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib ne. Kuma fa su ne suka yi ma ɗansa Hassan mubaya a matsayin halifa, sa'annan suka ƙarfafe shi ya yaƙi. Amma da suka ga walƙiyan zinare, sai suka juya ma maƙiya baya, kuma suka zara takubbansu akan Imam. Sa'annan suka kai hari gonansa, suka yashe komai da ke cikinta a matsayin ganima. Suka kwashe komai, hatta da duman da yake sallah ba su bari ba. Misalin waɗannan makwaɗaitan kuma masu bautan kuɗi, kamar misalin Bani Isra'ila ne da maraƙinsu Samiri. Lallai waɗannan suna tabbatar da hadisin Annabi ne mai girma da yake cewa kowace al'umma tana da jarabawa, jarabawan al'umma ta ita ce dukiya. Dukiya. Lallai zaluncin da ya gudana akan Imam Hassan Sai ya jawo ma wa'innan mutanen tsinuwa da zagi har zuwa ranar alƙiyama. Kuma ba za a daina ganin masifu ba bayan wannan. Wannan wace irin masifa ce? ‘Yan uwana, ɗan ‘yar manzan Allah Imam Hassan ya samu mummunan suka a daren jiya. Ya sami mummunan suka da wuƙa a cinyarsa. Yau Mada'in ta sami abin alfahari saboda karɓan baƙuncin jikan manzan Allah da aka raunata. Saboda haka ku saurare ni da kyau. Ina fata kar Mada'in ta zama kaman Kufa wajen jafa'i da taɓewa. Dan kada wannan lamarin ya zama aibu a gare ku har abada. Ku yi riƙo da haƙuri don kar wani ya yi nasara a kanku. Ku yi ƙoƙarin riƙe fushinku da haƙuri don ku warware ƙullun maƙiya da wannan baƙin makircin mutanen Sham. Eh, waɗannan Shamawan, lallai rundunar Mu'awiya da Amr bin al-As lallai sun shigo da ɓadda kama don su rura wutar fitina a tsakanin musulmi. Balarabe kake ko ba ajami, kai har ma da amawan gari. Domin su sanya Mada'in ta zamo babu aminci ga jikan manzon Allah. Kar ku bari wani ya ruɗe ku da ƙarairayi.
Ya ku ‘yan uwa, wannan gwamnan Aliyu ɗan Abi Talib ne ya naɗa shi. Sa'an nan ɗansa Hassan ya wanzar da shi a wannan matsayin. Sa'an nan mutanen Mada'in suna jin ƙamshi daga gare shi, suna jin ƙamshin gwamnan da ya gabata, wannan masanin Allah mai sanya tufafin gaskiya. Wannan gwamna wato shine Salmanul Farisi. Allah ya taimaki shugaba, mu rundunarka ne, hakika za mu fanshe ka da rayukarmu, ka umarce mu da duk abin da kake so.
Abin da nake buƙata gare ku yanzu shine kar ku taru a ƙofar fada, kar kuma wani ya zo da tashin tashina. Dan kada ku haifar da matsala a harkan tsaro da haƙƙin masu gudanarwa. Kuma ina buƙatan ku da ku yawaita addu'a. Kuma ku yi haƙuri ya ku mutane, ku jure. Lallai Allah yana tare da masu haƙuri idan suka yi haƙuri.
‘Yan uwa, addu'a, addu'a!
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
Hanana, sau nawa ne kike taka ƙasa kike kaiwa da komawa?
Na kasance cikin damuwa da ruɗu ya Salima, kuma zuciyata sai ta farfasa take kamar tana kan wuta.
Tunda na ga kina jin daɗin wannan kaiwa da komawa, to mun san kina da ciki.
Ke, kina hauka ne kike furta wannan magana? Baki ji kunya ba? Ni na shayar da Umar nono na, don haka ya haramta a gare ni.
Haramun, don Allah ki bar wannan riyan. Shin kin san kuwa Hanana?
Binta Hanana.
Kin zo ‘yar albarka. Saboda Allah me yasa kika yi jinkirin zuwa?
Garin ne kamar zai tashi, sai hargowa ke tashi.
Ai dole ne ai girgiza ‘yar albarka. Abin da yake gudana a nan kaɗan ne. Khalifa fa an ji masa ciwo a garin waɗanda ba Larabawa ba. Ni na ma ji tsoron kada a ce wawaye sun farmake ki.
Hakan ya faru. Wani ya yi ƙarfin halin zuwa zai ƙwace abin hannuna, sai na dake shi har na fasa mishi kai.
Da gaske? Da gaske kike?
Da gaske ne mana, ki yarda da ni.
Ke kina da zuciya irin ta zaki.
Ni ce ‘yar mai karairaye giwaye, 'Yar wanda ya buɗe garuruwan Farisa, 'yar Abu Ubaidus Saƙafi, 'yar uwar Muktar. Inda zuciyar kaza gare ni, da tuni kin ga zakaru sun yi ca a kaina.
Wannan haka yake, ai hakan ne yasa Umar ɗan Sa'ad yake zarya a kanki 'yar albarka. Ai wannan sanannen al'amari ne. Ke ce zakanya jaruma kuma kyakkyawa, waye zai kau da kai a kanki duk matsayinsa?
Kada fa ki manta ni fa 'yar zaki ce, zan zaɓi wanda nake so da kaina.
Ai ba ja, na sallama miki, ban zo nan don mu yi jayayya ba, na fa zo ne daga can wajen Umar ɗin.
Duk kunnuwana suna sauraron ki.
'Yar albarka. Karkata zuwa ga Hassan yana nufin mulki da kuma alfarma, da kuma ƙarfi. Abin da nake nufi Umar fa zai zama sarkin Iraq, ke kuma ki zama sarauniyan Iraq.
So nawa Umar ya zama tsinanne da mugun halinsa? Yana so ne in kawo masa kan Hassan akan turin zinare.
Me kike faɗa haka ne ya ke jariya? Tabbas haka ne, sakamakon da Mu'awiya ya sanya akan kan Hassan ɗan Ali. Akwai mutum 100 irin Ibn Muljam, su ma fa suna nema bisa kwaɗayi akan abin da za a bayar.
To yanzu me ya kamata in yi?
Ki yi ƙoƙari ki ga kin sa Mukutar ya ƙi shiga fagen yaƙi shi kenan.
Sai dai Mukutar fa ba zai shiga yaƙi ba.
Idan baffanki Sa'id ya ƙarfafa fa.
Shi ma fa baffana ya yi ƙoƙarin hakan amma Mukutar bai amince ba.
'Yar albarka. Sai dai yanayin ya canza ƙwarai a wannan karon. Haƙiƙa yanzu Mukutar ya damu da halin da Hassan yake ciki. Wannan ma zai iya harzuƙa shi ya shiga yaƙi.
Yanzu a ɗauka cewa Mukutar ya yi nufin hakan, to gwaggo yaya zan yi in sa Mukutar ya amince?
Ki nemi taimakon matar ɗan uwanki, har yanzu Muktar yana matuƙar ƙaunar Nariya. Ke za ki je ki sami matar Muktar ki gamsar da ita. Ke ce za ki je ki yi wa Nariya magana, ki gamsar da ita. Ita kuma sai ta busa wa Muktar kalaman soyayya a kunnuwarsa, daga nan sai ya sauya ra'ayinsa da gaggawa.
Lallai tamu ta zo daidai da Nariya.
To lallai kuwa ke za ki zama sarauniya. Za mu yi gagarumin biki kuma ke ce amarya.
Hanana, Hanana, kina ganin kin saita komai da kalamanki haka ne ko? Hanana, ina taya ki murna, to ina ladan ganin ido, ina ladan ganin ido.
Kunnuwarki sun fi harshenki kaifi. Mene kuma kika ji bayan maganar aure?
Tuba nake. Kunnuwa na su toshe, kunnuwa na su toshe idan na ji wani abu bayan maganar aure. Kuɗi, ina kuɗi, kuɗi.
To gashi nan Salima, na yarda biki ji komai ba sai maganar aure. Amma idan fa kika fara yaɗa tsegumi, Umar zai yanke harshenki da kunnuwanki ya ba karnuka su cinye, kar ki manta.
Lalle mabiya annabi da iyalan gidansa ga Allah suka dogara kuma ga kai, kai duk abin da za ka iya na roƙe ka. Dukanmu muna sauraron warakan shi ya zo a hannunka.
Ya Allah, ka haskaka fuskokinmu a gaban manzon Allah da iyalan gidansa.
Amin ya Ubangiji. Yana cikin ƙwararru kuma fitattun likitocin wannan gari ya kai dakari. Yana da kirki da natsuwa, kuma yana da hannun waraka.
A gafarce ni ya Amir. Akwai karin maganar Shamawa da ke cewa, Lalle Allah yana da runduna mai yawa a cikin zuma, kuma a cikin zuma akwai mai guba mai kisa. Shi yasa ɗigonsa ya kashe Malikul Ashtar. Kai amintacce ne mai girma ya Amir. Kai amintacce Imam Hassan ne, don na taɓa jin ya faɗi game da kai cewa kai mutumin da za a iya aminta da shi ne saboda abubuwan da suka faru a baya. Ba ma wannan kaɗai ba, kai ginshiƙi ne mai ƙarfi. Ƙwarai kai ginshiƙi ne mai ƙarfi da ya adawa da wasu masu koriyar fada a Damashq. Ka gasgata ni ya Amir. Ina cikin fargaba akan mutanen da ke nan. Mu'awiya ya yi alƙawarin dinarin Sham 1000 da kyautar 'ya ga duk wanda ya kawo kan Imam. Ina neman tsarin Ubangiji. Ina tsoron wani zai iya gano nan wajen, zai iya sanya guba a cikin abincin Imam ko a maganinsa.
Dole ka shiga damuwa. Lallai Imam Hassan ya yi matuƙar cutuwa daga makusantan abokansa cikin watannin nan, har da amintattunsa na kusa da shi. Sai dai wannan likitan abin dogaro ne. Kar ka damu ya kwamanda. Game da abincin Imam, kafin a kawo mashi za mu sa wanda ya dafa ya ɗanɗana, saboda kar ya yi ha'inci. Game da al'amarin shige da ficen fada kuma, ɗan wajen ɗan uwana Muhtar zai kula da shi. Shi mutum ne mai ƙoƙari kuma amintacci, muna da aminci da shi.
Allah ya tsare ka daga shiga kaɗaici da rauni ya Amir.
Ni zan je in ci gaba da kula da sauran mabiya shugabanmu Imam Hassan. Kai kakka bar ɗakin nan.
Da sharaɗin kar ya sake shiga min aiki.
Wani abu ya faru ne?
Eh, da gaske ne, na samu ruɗani ne. Sai na ɗauka likitan shi ne maharin.
Idan haka ne kamar yadda ka faɗa, ya kamata in sa wani ya kula da kai kwamanda.
Kar ka damu ya Amir, kuma ka kwantar da hankalinka. Ina ƙoƙarin rabuwa da matsalar.
Ah, kana fama da zazzaɓi mai zafi. Jikinka ya yi matuƙar zafi kwamanda.
Ina tafasa ne saboda rashin mutunci da cin amanar da aka yi wa Imam.
A je a kawo ruwan sanyi da sauri, a cire masa silkensa sannan a wanke tafin ƙafansa. Taho nan ka cire huffinka ya kai kwamanda. A sanya ƙafafunsa a ruwa.
Jikina ya bani cewa za ka biyo ni.
Eh, lallai haka ne na zo, amma ba tare da takobina ba.
To yaushe za ka yi shiri ka ɗau takobinka ya Muktar?
Takobina ba zai gushe a cikin kubansa ba, matuƙar mutum irin ka ya ci gaba da sauraron muryar zuciyarsa.
Lallai ka sauya da yawa ya baban Ishaq.
Eh, na ƙara hankali ne, kuma zan ci gaba da amfani da hankalina a maimakon zuciya. Ka sani akwai bambanci tsakanin mutuntaka da ƙarfin iko. Duk kwamandan da ya shiga yaƙi ba bisa dubara ba, to zai kai kansa da rundunarsa ga halaka ne.
Idan ban yi kuskure ba, kana cikin mawuyacin hali baban Ishaq.
Idan kwamanda ya ƙi zara takobi a yaƙin da ya san cewa ba zai yi nasara ba, ba hakan na nufin shaiɗan ya same shi ba ne. Kauce ma faɗawa halaka a addini koyarwa Alƙur'ani ne. Kada ku jefa kawukanku ga halaka. Shin ka tuna lokacin da kuke sanya sulkenku kuna shirin soma yaƙi, na yi muku kashedi akan haɗarinta? Ba ku saurare ni ba, kuka dogara da Kufawa maƙaryata masu warware mubaya'a. Misalin ku tamkar wanda ya ga dila ne da rana tsaka ya ɗauka kare ne. Saurare ni da kyau ka ji ya Kiyan. Ka sani kai da sauran jama'a cewa ba zan zara takobina ba har sai lokacin da na shirya yaƙi.
Muhtar, gaya min ina ka shiga ne?
Ka san kaka ta yi Baffa, ina girban alkama ne. Cikin taimakon Allah bana amfani bai lalace ba.
Tambayan da ne maka daban, amsan da kake bani daban. Baka sauke nauyin da ke kanka ba, ka tsaya kana wasa. Kuma a cikin wannan mawuyacin halin da muke ciki, kuma wanda iyalan Annabi ke ciki, shin ya dace ka koma ka shagaltu da kanka da sunan noma? Ah, shin ka ko sanar da shi abin da ya faru da Imam Hassan na raunuka, Kiyan?
Ƙwarai kuwa ya Amir. Sai dai jin daɗin girbin alkamar shi ya hana shi fahimtar abin da nake cewa. Ya jikin Imam Hassan ya Amir?
Rauni ya munana ya Kiyan. Haƙiƙa wuƙar la'anan nan har ya taɓa ƙashi. Ah, sai dai cikin falalar Allah wuƙan bata zama mai guba ba.
Baffa, ka gafarce ni. Naga kana magana da ni sai ka ce na aikata wani babban saɓo da ba a gafartawa. Shin yin sa'ayi wajen neman halal ya gaza kai jihadi akan tafarkin Allah ne? Ni ma da yardan Allah ina cikin wannan sa'ayin ne. Ba zan taɓa kasancewa tamkar irin waɗannan mayaƙan masu yin jihadi ba tare da nasara ba.
Haƙilo don rayuwa cikin halal shi ma nau'i ne na jihadi. Muhtar, amma ba a irin wannan lokaci da maƙiya suka tashi suna ƙoƙarin sare bishiran addini ba. Shin ka san dalilin da ya sa Imam Hassan ya zo wannan farar fadan?
Eh, na sani.
Saboda me ya zo a ra'ayinka?
Saboda yana da matuƙar aminci da kai Baffa.
To wannan ƙaramin abu ne? A lokacin da aka cutar da shi a zahiri da baɗini, duk da irin raɗaɗin da shugabanmu Imam Hassan yake ciki, ya aminta da mu kuma ya girmama mu da wannan martaba. Ya kuma sanya mu a cikin manyan makusantansa. Sa'an nan ya dogara da mu akan komai. Wannan yana nufin mu ma muna tare da iyalan annabta kenan. Shin ba abin kunya ba ne mu watsar da wannan daman da uzurin girbi da noma?
To me ake buƙata a wajena yanzu?
Kar ka ƙyale maƙiyinka, ka sanya silkenka, ka tafi fagen daga, ka zaro takobinka, ka riƙe ka taimake ni, domin mai galaba akan maƙiya, mu karya lagon sheɗanun abokan gaba, mu kawo ƙarshensu.
Baffa, tunkaran maƙiya irin wannan lokacin yana buƙatar wani takobi na musamman da za a kauda jahilcin mutane. Ni kuma ba ni da wannan takobin.
Shin kana ƙoƙarin kaucewa tsayuwa don ka kare gaskiya ne? A cikin irin wannan yanayi mai tsananin ƙuncin da Imam Hassan ya zo yana neman gudunmuwanka?
Baffa, kai ne ka ɗauke ni ka raine ni bayan an kashe mahaifina a lokacin ina kimanin shekara 13, don haka kai uba ne a gare ni. Kamar yadda addini da al'ada suka nuna, wajibi ne a kaina in saurare ka kuma in yi maka biyayya. Amma kuma Baffa, ni yanzu ɗan shekara 40 ne. Ina so kai magana da ni ta yadda zan fahimta. Barin fagen daga ga wanda ya ƙulla abota da takobi tun yana ƙarami, babu shakka ƙasƙanci da raganci ne a gare shi. Sai dai yaƙi na da ƙa'idodi da dokoki. Kuma hankali ya nuna idan zinare da makirci suka haɗu. A wajen shaiɗanin sarki takobi bai da wurin zama, saboda haka faɗawa cikin wannan yaƙin ke da haɗari. Ci gaba da yaƙin haɗari ne kuma babban kuskure.
Ina neman tsarin Allah daga wasuwasin shaiɗan. Wai yaushe ne shaiɗan ya fara magana da muryanka ya ɗana? Dubi yadda kake magana sai ka ce shi Imam Hassan ɗin bai san dokokin yaƙi ba, bai kuma kai ka sanin abokan gaba ba. An tilasta ma Imam Hassan shiga yaƙi ne aka yashe shi, kamar yadda aka juya ma mahaifinsa Ali baya a yaƙin Siffin gab da samun nasara. Imam Hassan ya shiga yaƙi ne cikin ƙunci da kaɗaici don ya farkar da mutane daga jahilcin da suke ciki kuma ya kuɓutar da jinai na musulmi. Wallahi ya Muhtar, ka ƙi yin yaƙi akan uzurin neman tuwo shi ya fi maka alhairi akan ka ƙi don shakkun imaminka akan rashin hikima da sanin dabarun yaƙi. Ya Ubangiji, shin wannan shakkan yana daga alamun shiriya ne ko kuma dai daga alamun ɓata? Ya Ubangiji, ni ban taɓa ciyar da shi da loman haram ba, amma me yasa bishiyar da na shuka ta fitar da ɗa mai ɗaci?
Ɗa mai ɗaci ya fi ɗa mai guba. Kawu, ni na bayyana ra'ayina ne kawai. Ta yiwu kai ne baka fahimce ni ba. Saboda mai girma Baffa, baka koya min riya ba.
Shin ka shirya ka taimake ni saboda Allah?
Shi yasa na bayyana gaba gare ka a wannan farar fadar. Gaya min abin da ka tsara min.
Mu'awiya ya yi alkawarin dinaran Sham 1000 da kuma ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa mata ga duk wanda ya kawo mashi kan Imam. Shin ka san me hakan ke nufi?
Eh. Yana nufin Mu'awiya ya kwaɗaitar da mutane da yawa akan kisan Imam. Kuma yana nufin wannan garin ba shi da sauran aminci ga ɗan ɗiyar manzon Allah. Daga yanzu ma'aikata da dakarun wannan fadar za su iya zama 'yan leƙen asiri ga Mu'awiya. To yaya za ka yi yanzu? Ta yaya za ka iya ba Imam kariya a irin wannan mawuyacin hali?
Nauyi ne babba da ya hau kaina. Nauyi babba ba kowa ke iya ɗauka ba sai ahalinsa. Ka kasance cikin shiri, ka yi ɗan mara ɗana. Dan mu fita daga cikin wannan jarabawa muna masu nasara, kar mu kunyata a gaban ma'aikin Allah.
Tunanin me kike yi ke kuwa?
Anya mafarkinmu zai tabbata kuwa, Hanana? Ba abin da yake iya tsayar da Muktar a duk lokacin da ya nufin aikata wani abu.
Ba ki da masaniya akan mu'ujizar ƙauna ne? Ƙauna ce kawai za ta iya dakatar da zaki irin Muktar.
To idan kuma ya zama ƙaunar Nariya ya daina tasiri fa?
Nariya fa ba ƙaramar mace ba ce. Tana da kissa, tana da 'yan adawa, ciki kuwa har da ni, har yanzu ina kishinta.
Da gaske? Kina nufin ke ma kin kasance cikin masoya Muktar?
Mahayi jarumi kamar Muktar, 'yan matan Larabawa masu baƙaƙen ido ko da yaushe suna son irin Muktar. Ki je masoyiyata, lokaci na ƙurewa. Ki sanar da Nariya cewa lallai za ta rasa mijinta idan har ta kwance shi ya fita.